Ake shirin kafa majalisa ta 10 a Najeriya, hankali ya fara karkata ga waɗanda za su shugabanci majalisun dokokin ƙasar bayan kammala babban zaɓen Najeriya na bana, inda ake ci gaba da bayyana ra'ayoyi akan shiyyar da za ta jagoranci ɓangaren majalisun ƙasar. Tuni aka tsayar da ranar da zababbun 'yan majalisar za su karɓi horon sanin makamar aiki a cikin watan gobe. Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila zababben ɗan majalisar dattawa ne a jam'iyyar NNPP a Najeriya. A tattaunawarsa da Zaharaddin Lawan ya ce sakarwa 'yan majalisar mara domin su zaɓi shugaban da suke so shine mafita ga ɓangaren zartarwa.
To alhamdulillah, ina kallon a dukkanin majalisun da aka yi, wannan majalisa ta 10 za ta fi taka rawa wajen inganci ko inganta dimokuraɗiyya sama da sauran majalisun baya, domin babu jam'iyyar da take da abin da muke cewa clear majority, wato rinjaye yanke wanda zai iya biya mata buƙatar da take nema.
Ko da ita jam'iyyar APC kenan?
Kwarai da gaske, kamar a majalisar dattijai ba su karasa su 60 ba, yan adawa kuma guda 50. Kaga suna da simple majority, amma ba su da abin da ake cewa kashi 2 cikin kashi 3 wanda zai taimake su su yi doka su su kadai.
Yanzu abin da ya fi ɗaukar hankali shine waɗanda za su shugabanci majalisar wakilai da dattijai, inda ake ta cece kuce game da ɓangaren da zai fitar da shugabanci na majalisar dattijai da na wakilai. Kawo yanzu ya kake kallon wannan al'amari? Kana ma cewa babu wata jam'iyya da take da rinjaye na kai tsaye ba tare da ta tsaya da kafarta na neman shugabancin ita kaɗai ba, sai ta karu da wata.
To ni matsayina shine matsayin dimokuraɗiyya, matsayin tsarin mulkin ƙasa. A bar 'yan majalisa kamar yadda section na constitution ya faɗa cewa a zaɓi ɗaya daga ciki ko mutum biyu, ɗaya ya zama shugaba, ɗaya ya zama mataimaki, ba tare da la'akari da jam'iyyar da ya fito ko daga ina ya fito ba. Matukar zai ba da gudunmawa wajen haɗe kan majalisar domin 'yan ƙasa su samu amfani, kawai shi kenan. Kuma duk majalisun guda biyu suna da dokokinsu wanda suka tsara. A dokokin nan nasu, a Senate sun kasa su kashi uku. Akwai sanata da da sanata ne yanzu zai sake dawowa. Wannan su ne kaso na farko. Kaso na biyu su ne 'yan majalisar tarayya waɗanda yanzu suka ci sanata irin mu kenan, mu ma duk muna da haƙƙi a ciki. Kaso na uku su ne wanda ba su da haƙƙi a shugabancin, su ne sabbin 'yan majalisa wanda ba su je majalisar tarayya ba, ba su je majalisar dattijai ba. To ni dai abin da na fi goyon baya shine a bari dimokuraɗiyya ta yi aikinta, domin majalisa ko shugabannin majalisa 'yan ƙasa suke karewa, 'yan ƙasa suke wakilta, ba shugaban ƙasa ko jam'iyyar shugaban ƙasa ta tilasta cewa ga abin da take so ba. An yi hakan baya biyan buƙata. Cewa jam'iyya ko kuma fadar shugaban ƙasa ta naɗa, amma a ƙarshe ba a samun biyan buƙata, kamar yadda aka ringa cire shugabannin majalisar dattijai da kuma yadda majalisar wakilai suka zauna a fadar shugaban ƙasa da jam'iyya suka naɗa Patricia Etteh, daga baya 'yan majalisa suka yi tawaye suka kore ta aka kawo Bankole. Kullum haka ake yi.
Kana majalisa a lokacin?
Kwarai da gaske, ina cikin shugabanni ma, ba wai ina majalisa ba, zuwa na biyu nake.
Rahotanni sun ambato shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, yana cewa kamata ya bar shugabancin jam'iyyar ya cimma matsaya kan shiyoyin Najeriya waɗanda ya kamata waɗannan mukamai na majalisa su fito don tabbatar da adalci da kuma daidaito.
Ya takaita ganinsa ne ga jam'iyyarsa kawai, baya hangowa mai kundin tsarin mulkin ƙasa ya faɗa, mai kuma 'yan majalisar da suke ciki, bai gane suwaye da suwaye da suwaye a majalisar ba. Ko a nasu na APC ba zai iya gaya musu wannan maganar su yadda ba, ballanta na sauran mu 50 na jam'iyyun adawa da ba shi ya kawo mu ba. Allah ne ya kawo mu.
So saboda haka kana ga kenan wannan maganganun nasa ba za su yi tasiri ba.
Ya ringa yi a hankali ta hanyar jan hankali domin a samu shugabancin da zai kare martabar ƙasa da 'yan ƙasa a wajen gwamnati. 'Yan ƙasa su ce madalla. Ba wai a samar da 'yan amshin shata wanda za a ringa rubuto abu daga fadar shugaban ƙasa da ɓangaren zartarwa kawai suna sa hannu. Daga ƙarshe 'yan ƙasa su yi ta ba wanda zai iya miƙewa ya ce ma a'a ba.
Kana ga za a iya samun irin wannan ɗin kuwa?
Ai an samu da aka naɗa Patricia Etteh, mutane suka kore ta suka kawo Bankole. Da aka naɗa mutane suka cire Okadigbo suka kawo Pius Anyim. Haka mutane ne suka kawo Ken Nnamani a matsayin shugaban majalisa. Da aka wannan abin sababbe ne, mutane ne suka kawo Dogara, suka kawo Saraki, ba wai jam'iyyar su ce ba. Kuma ka zo ka kalli Najeriya ka ce mata wai za ta yi kowane zone a bashi kasansa. APC ba ita ce ta fito da shugaban ƙasa mataimakinsa Bayarabe daga jihar Lagos, ta sake fitowa da speaker shugaban majalisa Bayarabe daga jiha ɗaya ba? Yanzu ne suka san za a yi dimokuraɗiyya cewa za su kai nan ɗaya, su kai nan ɗaya, su kai nan ɗaya.
Kamar an makara kenan ko kuwa?
Ai sun makara. An riga kan mutane ya waye tun daga majalisa ta bakwai wanda muka zauna muka yi tawaye muka tsara wa kanmu abin.
Da ya fiye mana alkhairi, kuma majalisar ta zama ita ce ta bawa mutane kariya, ba mu zama yan amshin shatan gwamnati ba. Wannan karan ma haka nake kallon zai yiwu. Abu mafi mahimmanci da nake kira ga shi zababben shugaban ƙasa ya yi a matsayinsa na ɗan dimokuraɗiyya, ya ce kowanne a cikin majalisar nan ɗan majalisa ne, ga kundin tsarin mulki yadda ya ce, ga dokokin gidajen nan yadda suke, ku zaɓi wanda kuka ga ya dace mu yi aiki tare da shi. Shikenan, dimokuraɗiyya ta cika, amma ba ka tilasta wani a kanmu ba.
Amma ya kake ganin batun daidaito tsakanin kudu da arewa da kuma daidaito tsakanin musulmi da kirista? Ana ta kawo waɗannan abubuwan ma.
Duk wannan abin bai taso ba. Abin da ya fi muhimmanci, waye zai iya? Muna ji muna gani a shugaban Senate President David Mark, mataimakinsa Ike daga jihar Enugu, na uku shugaban masu rinjaye Indoma daga Kalaba, dukkaninsu Kiristoci. Sama bata faɗo ba aka haƙura shekara 10 ana yin hakan. Shekara 8 aka zauna a haka, aka sake dawowa shekara 12 da shugaban majalisa da mataimakin shugaban majalisa dukkaninsu Kiristoci ne. Sai yanzu ne za a zo a yi maganar a samu daidaito. Ko kuwa da David Mark ya zama shugaban majalisa, wanda shine chairman National Assembly, Patricia Etteh ta zama speaker ta House of Representatives, deputy chairman ta National Assembly, dukkaninsu Kiristoci. Duk wannan lokacin kenan ba mutane ne a Najeriya ba. Sai yanzu da za ka zo ka kawo mana wata magana. Amma kawai ku shiga kuku 109 ku zaɓo mana wanda 'yan Najeriya su ce madalla zai taimaka. Me yasa mutane suka fi maganar kudu, arewa, musulunci, kiristanci da sauransu, ba su fi damuwa da yawan mutanen da ake kashewa a Najeriya ba? Talauci da ikaka gida, rashin tsaro, zubewar martabar mutuncin ƙasar nan, bashi da iya Najeriya kaka gida, daina ganin mutuncin ɗan Najeriya da aka yi a ƙasashen duniya. Me yasa ba za mu dawo da tunaninmu kan irin wannan al'amarin ba? Yawan cin hanci da rashawa, rarrabuwa da ta yi yawa tsakaninmu, rashin yarda da ke tsakanin shugabanni da waɗanda ake shugabanta, ai abin da ya kamata ku mai da hankali a kai kenan. Ba wai ka dinga mana maganar kudu da arewa da gabar da yamma ba. Kuma barin gaya maka a ƙarshe, ita ma majalisa wato cibiya ce mai zaman kanta. Idan ka ce a ɓangaren zartaswa za ka yi rabo, wannan yanki ya ɗauka, wannan yanki ya ɗauka, to ba dole na majalisa ya yi muwafaƙa da na ɓangaren zartaswa ba, domin ita kuɗin ta ma daban ne a kundin tsarin mulki. Ko ku kana so ka ce mun ɓangaren shari'a shugaban su ba Bayarabe ba ne? Bayarabe ne fa daga jihar Oyo. Me yasa ba a ce a'a ba za a fito da shi ba saboda yanzu shugaban ƙasa ya zama shi ma Bayarabe ne daga jihar Lagos? Sai majalisa zaman kanta take yi, doka ce ta tanade ta, ta tabbatar da cewa arms ne wanda ya fi kowanne a cikin waɗannan guda uku muhimmanci.
Amma me ya kawo wannan hayaniya da ake ta yi? Wasu suna da ra'ayin arewa a kai ta arewa, arewa ma arewa maso yamma, arewa maso yamma ma kuma a ce a Kano misali, ko arewa ta tsakiya. Me yasa ake ta wannan maganganun?
Shine abin da nake cewa mu zo mu yi magani rashin yarda da juna da muka yi. Kowa ya yarda in wannan ya shige gaba ba zai mun adalci ba, saboda mun kauce wa dokokin da muka yarda a tsakaninmu su ne za mu bi a zauna lafiya. Inda an dawo da wannan dokokin ba za ka ji tsoro ba, da wanda yake Kalaba in dai dokar Najeriya zai bi da dokar gidan nan da sauran dokokin ƙasa, ba za ka ji wani tsoro don wane ya zo ya zama ba. Amma ajiye dokar da ake yi shine yasa nake so dole sai nawa. To shine nake cewa maimakon haka, me zai hana mu ajiye maganar wannan nawa ne, wannan nawa ne, wannan nawa ne, mu yi amfani da ka'idoji da muka sa a gabanmu, muka yi rantsuwa a gaban jama'a cewa wannan za mu kare. Ita gidan mu kalle shi a matsayin gida cibiya mai zaman kanta, domin bambancin mulkin dimokuraɗiyya da sauran mulki gaba ɗaya shine majalisa. Idan ka ce wai ita ma majalisa kuma shugaban ɓangaren zartaswa ne zai naɗa mata shugaba ko zai naɗa mata shugabanni, ka yi defeating ɗin ka yi defeating ɗin niyya ta wato separation of power, ba da yanci ga kowane yanki. 'Yan ƙasa za su ji ba daɗi, domin shugaban ƙasa ake so a taƙaita aikinsa, commander in chief da aka bashi da kuma executive power da aka bashi, a samu wanda zai ringa taka masa birki. To idan aka ce wanda zai taka masa birkin ma shi ya naɗa, ya kenan? Me yasa bai naɗa alƙalin alƙalai ba? Me yasa bai naɗa judge na Supreme Court ba da sauransu? Sai majalisa. Abinda muke so shine mutane su fahimci demokradiyya. Ita majalisa yanci take da shi. Idan daga nan gidan shugaban kasa ya fito, dan nan gidan ma ya fito yace zai zama shugaban majalisa, dan nan gidan ma kaddara ta sa ya zama shugaban kotu, shikenan a je a yi wa kasa aiki.
Yanzu akwai kusan mutum bakwai daga majalisar dattijai da suka fito neman wannan shugabanci na majalisar, musamman majalisar dattawa.